Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya, me za ka ce akan wannan nasarar kama shugabannin ƙungiyar Ansaru da gwamnati ta sanar?
Ya wani abu ne na farin ciki, abu ne na murna, saboda kamar yadda ka ce 'yan ta'adda ne kuma sun daɗe suna ɓanna. Yau gashi an kama su, wata ya nuna za a hana su, kuma za a bincike su a tabbatar da wasu abubuwa, kuma za a kai ga maganin matsalolin da suka haddasa ta fuskar tsaro a ƙasar nan. Wani abin yaba ne kuma an kyauta, sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Tuntuni ai mun sha haɗi ko lokacin da nake aikin soja cewar da zahiye masu yawa a arewa maso gabas, ai galibinsu sun taho. Akwai abin da ake ce ma a turanci sleeper cell. To waɗannan mutanen su ne sleeper cell. Duk inda suka je mutane ba su la'akara ba ko ba su ankara ba, suka saki jiki da su, aka ɗauka kamar 'yan gudun hijira ne, sai da fa aka kai ga halin da aka kai wannan ɓangare na jihar Niger da wasu ɓangare na jihar Kogi da kuma abubuwan da suka faru a Ondo, aka fuskanci ko suwaye. To ka gani su kansu mutane kamata ya tun farko idan aka ga baƙon abu, baƙon huska ko wasu abubuwa, a sanar da jami'an tsaro. Da tahiyar ba ta kai ga matsayin da ta kai ga yanzu ba ai. To amma duk da haka ana yaba musu saboda haɗin kai da suka ba da, saboda ba wani abu ne na mutum ɗaya ba, abu ne na kwana ɗaya ba. Jajircewar da suka gwada kuma muna buƙata a sami haka, ba ma wai na 'yan ta'adda na Boko Haram, hatta 'yan ta'adda da suka addabi wasu a ɓangarori na ƙasar nan. Misali kaga kudu maso gabas da kuma musamman arewa maso yamma, su ma a ci gaba da su kama su ana bincika su, ba wai ma a kashe su ba, saboda sai a yi maganin abubuwan da suke yi da sauransu.
Wane tasiri zai yi wa fafutukar kawar da 'yan ta'addan da suka hana Najeriya zaman lafiya?
Ba ƙaramin tasiri zai yi ba, Alhaji Bashir, ba don komai ba, idan kai la'akari da ɓannar da wannan ƙungiya take yi wadda suke bi, sannan kuma alaƙa su da sauran ƙungiyoyi na ta'addanci, yau sai ya kasance kamar kai ne yanzu misali kana shan hura, misali aka zo aka ƙwace liddan, aka ƙwace ƙoƙon hurai, to ka gani ba za ka sha hura ba. Su kamar haka yanda aka yi ta'addancin da suke yi da ɓannar da suke, kaga za a samu a rage ta ko kuma ma a tsayar da ita. Kuma ka san wani abu ne, su kamar wakilai ne ma na ƙungiyar ta'adda na wasu ƙasa da ƙasa, ka gani suna wakiltar su. To kaga yau ba sauran wakili saboda an kama shi. To ka gani sannan kuma kai ka sani ɓannar da suka yi, musamman ma shi shugaban, ai akwai sanda ya hito yake kirari sai ya hallaka wasu mutane, kuma kai ka san ɓannar da suka yi, mutum nawa suka hallaka, ɓanna nawa suka yi da sauransu. To yanzu kaga waɗannan da za a abin nan ɗinsu, mutane hankalinsu zai kwanta, kuma za a ci gaba da walwala, kuma tattalin arziki zai bunƙasa. So abubuwa ne da dama alfanun su gaskiya in aka ce za a faɗi ma za a daɗe.
To ita gwamnati ta ce an samu nasarar ce sakamakon haɗin kan hukumomin tsaro. Wannan ya nuna cewa ana iya kawar da waɗannan 'yan ta'adda idan hukumomin tsaro suka haɗa kansu suka aiki tare kenan.
E to ai dama wani abu ne wai ce da kai ba kwazo ba ne ba, ba don komai ba, abu ne da ya kamata su sun sani hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Kuma duk yadda kai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Musamman waɗannan jami'an tsaro da kuma a ɓangare-ɓangare na jami'an tsaro akwai mutane da aka horas, akwai kayan aiki. To kamata ya a haɗa ƙarfi da ƙarfe, ba kowanne bai kasance ana zaman 'yan murna. To su gwamnati ai akwai ɓangarori da ya kamata suke jagorancin waɗannan. Misali ba ma wai kawai su jami'an tsaro ba. Bari in nuna ma wani abu, ministoci a tsakaninsu. In baya ga sati-sati da suke taruwa a fadar shugaban ƙasa, su akwai wata hanya ko wata dama da suke tuntuɓar juna. To kamar haka ne da jami'an tsaron, kamata wannan ya kawo nashi, wannan ya kawo nashi, sai kaga an cimma biyan buƙata. Kuma gwamnati ita ce za ta jagorancin haka. Sannan bugu da ƙari akwai wani abu, ba wai kawai jami'an tsaron ba, dole sai an sami haɗin kan 'yan ƙasa. Kuma ma wato ina ma so in mai da ke baya, misali kowa ya sani mutane sun zaƙu bisa matsalolin tsaro da ke ƙasar nan. Saboda haka 'yan ƙasa kusan sun rasa bayan da za su. To sai gashi yau an sami ci gaba. To ka gani wannan zai ɗaga kima jami'an tsaron da gwamnati ga idan 'yan ƙasa yadda za su ba da haɗin kai. To kamata ya kasance ba wai haɗa kan ma jami'an tsaron ba.
Su kansu 'yan ƙasa kamata yi an haɗa kansu, don bayan da za a yi in kana da matsalar tsaro, musamman kamar yadda muke da ita wannan ƙasar, a ce wai ba za a haɗu ba gaba ɗaya. In ka lura, tun lokacin da ma aka saci 'yan matan Chibok, akwai sanda aka waye gari gwamnati tana ganin kamar zagon ƙasa ake mata, aka ɓata lokaci. To kamata ya kasance 'yan ƙasa tun daga kan shugaban ƙasa ya zuwa talaka kowa ya yi amana cewa Najeriya ɗaya ce, in dai matsala ce ta tsaro kowa zai kawo gudunmuwar shi, ba wai a kawo siyasa ba ko son rai. To in aka kawo waɗannan abubuwan, su ɓata gari su kansu wallahi ba za su sami damar yin abubuwan da suke yi ba.
Janar Sani Usman Kuka Sheka, mun gode sosai da wannan dama.
Na gode Bashir, Allah shi taimaka.